Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin gagarumin artabin da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da kuma na haɗin Mali da kuma Burkina Faso suka yi a daidai lokacin da aka kai mummunan hari gidan yarin Kutukale, da kuma irin tarin 'yan fursunoni da suka samu nasarar kamowa a dai jiya Monday, bayan da mummunar aika-aikan ya faru tun a ranar Alhamis, wasu suka tsere a kashe na kashewa. A jiya kuma Litinin an samu nasarar kama wasu da dama. A kuma zalika dai za dai ƙara sauraron wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar Mali da kuma ƙasar ta Burkina Faso, gami da kuma ƙasar ta Chadi da dai sauran wasu ƙasashe na yankin yammacin Afirka da kuma ƙasar ta Najeriya. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun wa'innan rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma kuma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai mummunar farmakin da 'yan tada ƙayar baya suka kai gidan yarin na Kutukale, inda dai gagarumin jami'an tsaron sojojin suka mai da martani tare kuma da kai gagarumin ɗauki, inda dai har a cikin waɗanda suka kai ɗaukin har da sojojin ƙasar ta Mali da kuma na Burkina Faso, yayin da dai aka tara jiragen yaƙi, akalla jiragen yaƙi guda uku, inda aka ci gaba da yi wa 'yan ta'addan barin wuta ta sama da ƙasa, ga kuma sojojin Nijar su ma. Nan take dai sai da aka kashe akalla 'yan ta'adda sama da mutum 105, wanda abin ya faru dai a ranar Alhamis a nan gidan yari na Kutukale. Sai dai kuma bayan irin waɗannan arangama, wasu fursunoni da dama daga cikin gidan yarin sun samu nasarar tserewa. Sai dai kuma bayanai da ke fitowa daga jamhuriyar Nijar sun tabbatar da kama wasu daga cikin ɗaruruwan da suka kubuce daga babban gidan yarin yankin Tillaberi a makon da ya gabata. Hukumomi a Nijar sun sake kamo fursunoni da dama cikin waɗanda suka tsere daga gidan yarin Kutukale mai tsananin matakan tsaro a cikin jihar ta Tillaberi da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Wasu bayanai dai na cewa an ma kashe wasu daga cikin fursunonin da suka arce a ranar Alhamis ɗin. Gidan yarin dai na ɗauke ne da ɗaruruwan da suka aikata laifuka na ta'addanci da ma sauran wasu manyan laifukan. Rundunar sojan ƙasar ta Nijar ta kuma ce ana ci gaba da neman sauran ɗaruruwan da suka tsere bayan kafa dokar hana zirga-zirga, musamman ma don a nemo waɗannan 'yan tada ƙayan baya da suka samu nasarar tserewa daga gidan kasan. Jamhuriyar Nijar da yana ƙarƙashin ikon mulkin soji ne bayan kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙarshen watan Yulin bara. Sai da kuma tun a wannan lokacin ne dai wasu makiya suke ci gaba da ƙara addabar ƙasar da kuma kai hare-hare da kuma son ganin mulkin soji a ƙasar ta Nijar ya gaza, musamman ma dai yadda ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka dai juya uwar gije tasu, wato ƙasar ta Faransa, baya. Tun daga nan dai ƙasar ta Faransa ta fara shirye-shiryen wasu makirce-makirce daban-daban. Haka kuma zalika dai da kuma ƙasashen so ƙara ficewa daga cikin ƙungiyar yammacin ƙasashen Afirka. Tun dai daga nan dai ƙasashen suka fara shiga wani mawuyacin hali na ƙulla-ƙulla domin ganin sun ci baya a fannin ta'addanci. Haka kuma zalika dai mutane da dama dai gani suke a mulkin Abdulrahman Tchiani ne dai ake yawan kai farmake-farmake, musamman ma dai a irin furcin da mai dalili ya yi akan cewa da a lokacin mulkin demokaradiyya ne ai ba taɓa kai hari gidan yarin na Kutukale ba a lokacin mulkin Bazoum. Amma sai dai kuma masu yin martani akan kalaman na mai dalili sun masa martani akan cewa ai idan aka yi la'akari da mulkin Bazoum, mulki ne waɗanda ake bawa Bazoum umarni ya saki wasu 'yan ta'adda da ake buƙata daga gidan kasu kuma ya saka, domin ko a wancan lokaci na mulkin Muhammadu Bazoum akwai 'yan ta'adda, gungun 'yan ta'adda mutum 9 da Muhammadu Bazoum ya saka kuma a kai su fadar shugaban ƙasa a karrama su tare da ɗaukan hotuna da kuma bidiyoyi. To duk shugaban ƙasar da za a buƙaci a ce ya saki wasu 'yan ta'adda kuma ya iya saka, to kaga ai babu amfani a ce sai an kai farmaki gidan yarin domin a kuɓutar da su. Amma da yake an san mulkin soji babu malukin da ya isa ya ce zai ba da umarni a fitar da wasu 'yan ta'addan. Hakan ne dai yasa aka shirya kai wani mummunar farmaki cikin gidan yarin, kuma cikin ikon Allah tare kuma da haɗin gwiwa da ƙungiyar AES sun suka haɗa kawunan su. Yayin da aka kai wannan mummunar farmakin, nan take dai aka ga jiragen yaƙi na Mali da kuma na Burkina Faso, nan take dai su ma dai sun kai ɗauki, inda dai aka haɗu aka kashe wasu tarin gungun 'yan ta'adda masu tarin yawa, inda kuma wasu 'yan ta'addan suka mutu a cikin ruwa na jirgin kwale-kwale, wasu kuma 'yan ta'addan 'yan gari ne dai suka samu nasarar kashewa. An kashe 'yan ta'adda waɗanda su kara kansu jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Nijar da na Mali da na Burkina Faso ba san iya adadin 'yan tada ƙayan baya da suka kashe ba a daidai lokacin da aka kai wannan mummunar farmaki na gidan yarin Da ke Kutukale. Tabbas zai an samu gagarumin nasara, amma sai dai kuma mun rasa sojawan wanda akalla ba su fi sojawa bakwai kacal ba, tare kuma da raunata wasu, amma kuma an kashe 'yan ta'addan akalla sama da mutum 100. Kuma muna kyautata zaton cewa zai yi wuya 'yan ta'addan nan fa su sake kawo hari gidan yarin na Kutukale, don fa tabbas sun zo akalla sama da 'yan ta'adda 150, amma waɗanda su koma ba su wuce 'yan ta'adda guda 20 ba. Sannan kuma 'yan ta'addan da suka samu nasarar arcewa daga gidan yarin, gwamnatin Nijar ta fitar da sanarwa kan cewa an kama da dama daga cikinsu, kuma kazalika an kashe wasu da dama daga cikinsu. Dama wannan shine babban fatan 'yan Nijar akan cewa dama menene amfanin ma a kama 'yan ta'adda wanda an riga da an san gungun 'yan ta'adda ne wanda sun kashe mutane da dama, amma kuma a kama su wai aje a aje su a gidan yari? Ai kawai ɗan ta'adda in dai an tabbatar da cewa ɗan ta'adda ne aka kama, to kawai gwara a kashe, domin shine asalin babban abin da ya fi, domin ko an kai su gidan yari za a iya zuwa a samu canjin gwamnati ko kuma sauyin wani yanayi, kaga an ce cewa an saki wayannan 'yan ta'adda. Dama ɗan ta'adda kawai hukuncinsa gwara a kashe. Haka zalika dai kuma wata kotu a Nijar ta bayar da belin wani ɗan jarida bayan da ya shafe watanni kusan 3 a gidan yari saboda zargin yi wa sha'anin tsaron ƙasar karan tsaye. Sumana Idris mai dai rawaito labaran da ke nuna hasashen yiwuwar jami'an Rasha sun kafa na'urorin sauraron jama'a a manyan gidajen gwamnati a birnin Yamai da nufin baiwa hukumomin mulkin sojin ƙasar damar tsatsar bayanai a asirance. A ranar 29 ne dai ga watan Afrilun shekara ta 2024 ba manta ba, alƙali mai bincike ya tura mawallafin jaridar Inkuntu Sumana Idris Maiga gidan yari bayan da ya shafe kwanaki 4 a hannun 'yan sandan farin kaya. A fitowarta ta ranar 25 ga watan Afrilu, jaridar ta rawaito cewa ana hasashen jami'an Rasha sun kafa na'urorin sauraron jama'a akan manyan gidajen gwamnati. Shin wa ake zuba wa ido kuma saboda me ake haka? Mafarin kama ɗan jaridar kenan a bisa zarginsa da yi wa sha'anin tsaron ƙasar barazana. Bayan zaman wakafi na watanni kusan 3, alkali ya ba da belinsa a matsayin sakin talala. Ɗaya daga cikin mukarraban jaridar ta L'Enquêteur, Ahmadu Haruna, da ke farin ciki kan sakin mai gidansu, ya bayyana cewa abu ne da ba a taɓa gani ba saboda ɗan jarida ya kwafi labari daga wata jarida a kama shi. Dokokin aikin jarida a Nijar sun hana karkame ɗan jarida a kurkuku saboda dalilai masu nasaba da aikinsa. Saboda haka shugaban ƙungiyar ANEPI ta mawallafan jaridu masu zaman kansu, Zaberu Sule, ya gargaɗi hukumomin da ma 'yan jarida akan maganar mutunta dokoki da ka'idojin wannan fanni. A yayin 'yan uwa da abokai ke murnar fitowar mawallafin jaridar, alƙalin kotun ya yanke wa Inticar Alasan hukuncin ɗauri na watanni 12 a kurkuku tare da biyan tarar miliyan 5 da sefa. Ana zargin wannan ɗan siyasa da laifin yaɗa kalaman ɓatanci bayan da ya wallafa wasu bayanai a kafar sada zumunta dangane da kisan wasu magidanta a jihar ta Tillaberi. Sai dai lauyansa Metri Lirwana Abdurrahman ya ce ba su gamsu da hukuncin ba, saboda haka za su garzaya kotu na gaba. Intinikar Alasan, wanda ya faɗa hannun hukumomin Nijar a ranar 3 ga watan Yunin da ya gabata, na ɗaya daga cikin masu sukan lamirin gwamnatin mulkin soja ta CNSP. Haka kuma yana daga cikin ɗaiɗaikun mutane da a fili ke nuna goyon baya ga hambararren shugaban ƙasa wato Muhammadu Bazoum, wanda kuma daga cikin su haddade Mai Dalili, wanda dai mutane da dama ganin suke fa shi ma Mai Dalili kamata a ce yanzu an kai lokacin da ya kamata a ce gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta yi awon gaba da Mai Dalili, domin irin abubuwan da ya fito yake yi da kuma irin yadda yake sukar gwamnatin CNSP. Amma sai dai wasu kuma na ganin cewa fa ya fa tabbas dama dole gwamnati ta samu waɗanda za su ringa nuna adawarta da ita. Ba lallai ba ne komai aka ce za a yi dole sai komai an samu waɗanda za su ringa mara gwamnati baya, dole a samu 'yan adawa a cikin tafiyar gwamnati. Idan kuma muka leƙa can ƙasar ta Kamaru, inda majalisar dokokin ƙasar Kamaru ta amince da ƙara wa'adin 'yan majalisa da kuma kansiloli. Majalisar dokokin ƙasar Kamaru ta amince da ƙudurin dokar ƙara wa'adin 'yan majalisa da kansiloli kamar yadda shugaban ƙasar Paul Biya ya umarce su, lamarin da aka kawo cece-kuce tsakanin jam'iyyun adawa da suke ganin dabara ce ta hana su tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa shekara mai zuwa. Wa'adin wakilcinsu zai ƙare ne a ranar 10 ga watan Maris shekara ta 2025, kafin a ƙara shi har zuwa 30 ga watan Maris shekara ta 2026. A taƙaice dai an ƙara shekara ɗaya. Gwamnatin Kamaru ta ce wannan umarni ne na shugaban ƙasa wanda ya dace da yawan matsaloli da ƙasar ke fuskanta a wasu yankunan, kamar yadda takardar da aka shigar gaban 'yan majalisa domin nazari ke cewa ba wani Ba wannan ne karon farko da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya ke ɗaukar matakin tsawaita wa'adin aikin 'yan majalisa da na ƙananan hukumomi ba. Wasu 'yan siyasa sun bayyana cewa yin hakan na ɗaya daga cikin abubuwan da shugaban ƙasa zai aiwatarwa kai tsaye. Sai kuma 'yan adawa fa gani suke fa kawai dai shugaban ƙasar wato Paul Biya, shugaban ƙasar ta Kamaru, yana aiwatar da hakan ne dai domin ya hana su tsayawa takara. Shi yasa da dama dai suke ci gaba da ƙorafe-ƙorafe akan cewa fa irin wa'annan abubuwa da Paul Biya yake hakan fa bai dace ba.